Bismillahirrahmanirrahim. Auren nadama kashi na 5. Mai gadi ya janyo ƙofar mai tafiya a kan taya ya rufe, sannan ya dubi abokinsa Idi mai sigari ya ce, "Ɗan kunna mana mu busa." Idi mai taba ya dubi mai gadin cikin mamaki ya ce, "Wai kai kullum baka da aiki ne sai dai a kunna ma ka busa, tunda muke da kai baka taɓa sayan tabar nan ba, shin ko baka san kullum na yi mana kunni jari na muke busawa sama ba?" Mai gadin ya ɗan haɗa fuska sannan ya tsartar da yawu ya ce, "Bar ganin wannan gingimemen gidan da nake gadi, bar ganin waɗannan zunduma-zunduman motocin, idan na faɗa maka abin da suke biya na a wata sai ka yi mamaki, domin duk watan duniya sai na ci bashi, kuma ka ga wannan matar da ta wuce ciki yanzu, duk kusan dukiyar gidan nan a hannunta suke, amma shegiyar rowa ce da ita." Ya yi ƙaryar gami da yin shiru. Idi mai gadi ya dube shi ya ce, "Ashe dai kai ka ce huhun ma ahu ne, ana ma ganin kitson rogo." Mai gadin ya fashe da dariya sannan ya nuna ƙofar gidan da baki ya yi ƙasa-ƙasa da muryarsa ya ce, "Ga huhun ma ahun can ta wuce." "Wa kenan?" Idi mai gadi ya tambaya. "Uwar gijiyata mana, duk fa girman nan nata ba ta da aure." "Kai ka bari don Allah," Idi ya ce cikin kaɗuwa. "Alkur'an da gaske nake, ga ta da shegen girman kai kamar Iblishiya. Tunda mai gadin nan ya kwanta dama ta ga ta samu gado mai yawa sai kawai ta miƙe ƙafarta. Ka ga yanzu ma har ta fara shigowa da maza, dubi wancan da suka wuce tare mai dogon hanci kamar karas. Ko da yake ma dai na ga ya ɗan fi ta kyan fasali, kuma na ga kamar ma ta girme shi nesa ba kusa ba." Idi mai taba ya zaro taba guda ya cinna mata wuta, ya zuƙi hayaƙi ya ƙara wa sama hazo sannan ya miƙa wa mai gadin tabar ya ce, "Ga dukkan alamu kisan boko ce." Mai gadin ya dubi Idi mai taba a ruɗe ya ce, "Menene kuma kisan boko?" Idi mai taba ya daɗa huro hayaƙin sama da ya rage a bakinsa ta hanci kana ya ce, "Haka na ji ana faɗawa irin waɗannan matan da suka tsufa ba su yi aure ba, suna boko. Ka san shekara ta 10 ina aikin lebura a jami'an nan, na ji." Sannan sai ya fashe da dariya ya ce, "Allah ya kyauta, Allah ya baiwa kisan boko mazan aure." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Amma ina shakka in har uwar gijiyata za ta sami mijin aure, don muguwar marowaciya ce." Idi mai taba ya girgiza kai ya ce, "Rabu da irin waɗannan matan, idan suna son abu za su iya yin komai domin su mallake shi." A daidai lokacin da wannan al'amarin ke faruwa ne Nadiya ta shiga da Tijjani cikin rantsatsen ɗakin shaƙatawarta wanda ke fuskantar lambun shaƙatawar gidan. "Zauna mana," ta ce da Tijjani sa'ar da ta ga ya tsaya yana waige-waige kamar wanda ya yi wa sarki ƙarya. Mai yiwuwa kayan alatun da ke shirye a ɗakin ne suka tsorata shi, domin ko a mafarki bai taɓa yin kyakkyawan mafarki da irin waɗannan danɗasheshen ɗaki ba. Ko da Tijjani ya nufi kujerar da zai zauna, sai ya juyo ya dubi Nadiya ya ce muryarsa na rawa, "A nan zan zauna?" Nadiya ta gimtse da dariya domin ta ga kyakkyawan saurayi ya gama ruɗewa. Nadiya ta gyaɗa masa kai da faffaɗan murmushi. "Zauna mana ka saki jikinka, nan ai kamar gidanku ne." "A'a, tun da dai kuna tare da ƙawata Amira ai gidanmu gidanku ne." Tijjani ya zauna a hankali sai ya ji kamar kujerar kamar tana ƙoƙarin zuƙe shi zuwa cikin sosonta saboda taushi. Cikin sauri Tijjani ya daddafe kujerar da hannunsa domin ji yake kamar lumewa zai yi ciki. Nadiya ta lura da hakan, amma sai ta ɗauke kai gefe guda ta yi kamar ba ta gan shi ba. "Ina zuwa," ta ce da shi sannan ta wuce zuwa wani ɗan ƙaramin ɗaki da ke fuskantar ɗakin shaƙatawar. Ƙofar ɗakin ta gilashin ce amma ba ka isa ka ga abin da ke cikin ɗakin ba. Ko da ka leƙa sai dai ka ga hoton kanka timeme ya ƙara girma. Wannan shi ya sa Nadiya take son a sauya mata ƙofar gilashin a ƙarshen wannan wata. Tijjani ya yi shiru yana kalle-kalle kamar sauna, da ƙyar yake motsi hakan nan numfashinsa da ƙyar yake yi wai don kada ya yi wani ƙwaƙƙwaran motsi a ce ya yi ƙauyanci. Haka nan kuma duk a tsorace yake, zuciyarsa yana cewa wannan mata da neman janyo wa mutum jifa'i take. Yanzu idan mijinta ya dawo ya same ni ni kaɗai a nan tare da matarsa me zan ce da shi? Na zo karɓar ɗinki ko kuwa na zo kwartanci? Tunanin matarsa Batula ya faɗo masa a daidai lokacin da idanunsa suka kai ga Ɗan ƙaramin tekun gilashin nan da kifayen bogi ke wasa a ciki. Cikin sauri ya kawar da tunanin matarsa daga ransa domin ba shi buƙatar ɓacin rai a wannan lokacin. Ƙofar gilashin ta buɗe a hankali, Nadiya ta shigo ɗakin ɗauke da wata farar jakar leda ƙatuwa, hakanan a hannunta na hagu littafin hotuna ne. Sannu a hankali ta matso kusa da shi ta zauna da murmushi, sannan sai ta miƙa masa littafin hotunan ta ce, "Ga wannan ka yi kallo kafin na fito ko? Ga wannan ka yi kallo kafin na fito ko?" Hannunsa na rawa ya karɓi album ɗin, zuciyarsa yana Allah Allah ta sallame shi kada mijinta ya dawo ya same su. Nadiya ta janyo wani ɗan ƙaramin teburi na gilashi gabansa, sannan ta miƙe ta nufi wani ɗan dukurkushin firiji ta ɗauko wasu kofuna tangaran masu ruwan garai ɗauke da tataccen ruwan lemu kore shar ta ajiye a kan tebur, sannan ta ce da Tijjani, "Idan ka gama kallo sai ka sha wannan ko? Ka yi haƙuri, abin ba yawa." Tijjani ya ɗago kai daga kan littafin hotunan ya ce, "Na gode wallahi, ba komai." La Tijjani, har da su godiya, abin nawa yake da ɗan lemu kawai da na kawo ma? Dan ɗan lemu kawai da na kawo ma, ai ni ce da godiya da ka biyo ni har gida. Zan sa ka aikin tunani. Zan sa ka aiki. Tunanin matarsa Batula ya faɗo masa, ya ga tun da ya aure ta yake wahala da ita amma bata taɓa gode masa ba. Tsawon lokaci Tijjani yana kallon wannan kyawawan hotuna wanda mafi yawa daga cikinsu duk na biki ne, yayin da ita ko Nadiya ta yi amfani da wannan damar ta ƙare masa kallo, a zuciyarta tana cewa, lallai kam komai zai faru ba zan taɓa bari wannan damar ta wuce ni ba. Ga mamakin Nadiya sai ta ji a wannan lokacin da ta sa saurayin Tijjani a gaba tana kallo, sai ta ji ba ta ma damu da cewa sai ya so ta tsakaninsa da Allah ba. A yanzu kam ko da ta hanyar amfani da dukiyarta ne sai ta aure shi, menene to amfanin kuɗin ba ka sami abin da kake so ba a duk lokacin da ka yi niyya ba, ta tambayi kanta. "Ni zan tafi, ina kayan suke?" Tijjani ya ce da ita sa'ar da ya gama kallon hotunan. Nadiya ta harare shi cikin wasa, "Haba Tijjani, daga zuwanka kamar wanda ake kora, dubi fa ko lemun ma baka sha ba." Tijjani ya ɗauki lemun ya ɗan kurɓa sannan ya ce, "Ga shi na sha, ni zan tafi, ki gaishe min da mai gidanki." Nadiya ta fashe da dariya, "Au daman don haka kake tunanin guduwa kuwa? Ka ɗauka ina da aure ne?" Tijjani ya dube ta cikin tsananin mamaki ya ce, "Kina da nufin ki ce ba ki da aure?" Nadiya ta gyaɗa kai lokaci guda, ta ɗauke ƙafafunta sama ta mayar da su a kan kujerar ta ce, "Ka san 'yan boko mukan daɗe ba mu yi aure ba, shekara ta kusan 8 har da yajin aiki ina karatun likita a jami'a." Tijjani ya gyara zama ya dube ta cikin girmamawa, "Kina nufin ki ce likita ce ke?" Nadiya ta gyaɗa kai. Tijjani ya ce cikin murmushi, "A gaishe ki mace mai kamar maza." Nadiya ta fashe da dariya, suka yi shiru na ɗan lokaci, sannan sai suka ɗago kai suka dubi juna. Idanun Nadiya ɗauke da wani saƙo, saƙon da babu mai iya fassara shi sai ƙwararren masanin al'amuran mata. "Kai fa Tijjani, kana da aure?" Nadiya ta tambaye shi. Duk kuwa da cewa ta san yana da shi ɗin, Tijjani ya ji kamar ya faɗa mata domin ya san aurensa kafi babu ne. "Ina da shi," ya ce bakinsa na rawa. "Matanka nawa?" Nadiya ta tambaya. "Matana 20," suka fashe da dariya. "Don Allah ka faɗa min matanka nawa ne, ye Tijjani?" Tijjani ya ɗago kai ya dube ta ya ce, "Matata ɗaya." Nadiya ta sunkuyar da kai sannan sai ta sanyaya murya ta ce, "Kun ji daɗin ku masu aure, kullum kuna tare kuna hirarku mai daɗi, ku ci abinci tare ku sha tare, ku bai wa juna labarin duniya cikin nishaɗi da soyayya. Mu ma Allah ba mu masu son mu." Nadiya ta ce kamar za ta yi kuka. Tijjani ya ji tausayinta ya kama shi lokaci guda kuma yana mai mamakin shin me zai sa miji ya yi wa mace mai irin wannan arziki? Shin mai zai sa miji ya yi wa wannan mace mai tarin arziki wahala? Allah zai baki insha Allahu. "Na gode Tijjani," Nadiya ta ce muryarta a karye, sannan sai ta miƙo masa ƙatuwar jakar leda ta ce, "Ga su nan leshina ne guda uku, ka zaɓi ɗinki da ka ga ya dace da ni ka yi min, gobe zan zo da yamma." Tijjani ya karɓi jakar gami da miƙewa tsaye. "Sai yaushe kenan Tijjani? Ba za ka zo karɓar ɗinkin gobe ba?"
Ba za ki zo karɓan ɗinkin gobe ba? Nadiya ta miƙe tsaye ta ce, to sai na zo goben kenan. Na gode, na gode sosai Tijjani. Suka nufi ƙofar fita daga falon. Kai tsaye ma a nan sai gobe. Ki tsaya ma a nan sai gobe. Nadiya ta girgiza kai ta ce, a'a, bari na raka ka mana. Kamata ya yi ma na mayar da kai har can ɗin. Tijjani ya girgiza kai ya ce, haba ranki ya daɗe, ni na isa, ki koma kawai daga nan. Nadiya ta sunkuyar da kai tana wasa da ‘'yan yatsunta. To na gode kuma don Allah ranki ya daɗe ɗin nan ta To na gode kuma don Allah ranki ya daɗe ɗin nan ta fita daga bakin sunan Nadiya. Okay. Tijjani ya gyaɗa kai da murmushi. Nadiya ma ta dube shi da murmushi sannan ta ce, idan ka duba cikin ledar za ka ga leshunan guda huɗu ne, ka baiwa matarka ɗaya daga cikin shuɗayen leshin guda biyu. Tana gama faɗi sai ta juya ta bar shi a gurin tsaye baki buɗe. Na gode, Allah ya saka miki. Nadiya ta ɗan tsaya amma bata juyo ba. Ka gaishe min da ita sosai, ka ce na ce da ita tana ɗaya daga cikin mata masu sa'a a duniya. Har sa'ad da Tijjani ya kai ga farfajiyar gidan bai lura da zanƙala-zanƙalen jiminonin ba saboda tsabar sake-saken zuci.